Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana yan Niger, ina ma kowa da kowa godiya, kuma ina so wannan bidiyo mai mahimmanci ne. Ya kamata in ka gan shi ka tsaya ka saurara, kuma ka yi partage ne, ka yi liking. Shawara ce ba umurni ba. Ina ba da tau shawara akan wannan matsalar tsaro da muke samu a ƙauye ƙauye cikin wasu jihohi da ke da matsala ta tsaro. Shawara ba umurni ba, paske gwamnatin Nijar ta ce duk wanda ke da shawara, tana neman shawarar dukkan ɗan Nijar, suna neman taimakon kowane ɗan Nijar. Don saboda haka ni nake so in ba da wannan shawara ga gwamnatin Nijar, kuma shawara ce ba umarni ba, a yahe ni. Abin da shawara ta take shine ina so gwamnatin Nijar ta ɗauki wannan su diba su gani, a ce duka duk jihar ko wani waje akwai sarki, kowace kabila ta Nijar tana da sarki. To mika hana gwamnatin Nijar ta je ta tara sarakunan nan na kowace jiha, jihohi, surtout jihohi masu matsalar tsaron nan ƙwarai, ko in ce kowace jiha, a tara sarakuna na kowace jiha, a je a zamna da su, gwamnati ta saurare su dabuwar, kowa ya kawo ra'ayin shi, menene za su iya su gani a yi wanda za a iya samu a ƙarshen wannan matsalar tsaro. Gwamnati ta saurare su, kowa ya kawo nashi proposition, wanda suka iya ɗauka su ɗauka, wanda ba su iya ɗauka su bar shi, saboda ba proposition duka ba ne an ɗauka. Bayan gwamnati ta saurare su, ita ma gwamnati ta ɗauka musu na alƙawulla waɗanda za ta iya ta yi. A bayan haka nan, babban abun da nake so kuma gwamnati a ce ta ɗauka musu, saboda shine yau ana kowa na ganin cewa rishin aikin yi shine ga kawo sauran matasa da yawa suna wannan abu. Sai gwamnati ta masu alƙawalin cewa a je kowane sarki ya je ya zamna da ƴan jiha ta ƴan wajen shi, ya kwatanta musu da cewa da rana mai kawar da aka ƙara zama ya ƙare, a je a gaya ma kowane sarki ya gaya mutanen wajen shi, duk wanda ya san akwai ɗan ɗan shi cikin ta'addanci, ya yi ƙoƙari ya gaya mashi da rana na an yahe mashi, in dai har zai bari tsakanin shi da Allah, shi to shi declare an yahe mashi, an yahe mai, an yahe mashi, ya ba a saboda a bari. Wanda aka kama, bayan an yi wannan zama an ƙare, an ba da lokaci da lokaci kaza zuwa lokaci kaza, duk wanda ke ciki ya zo ya gai, ya yi declare kin kanshi an yahe masa idan ba zai karawa ba. Wanda aka kama bai bari ba, ko na ruwa, ko an kashe ka ciki babu wani magana, ko an san uwayen ka aka ba aka kashe ka babu wata magana. Wannan abu ne mai kyau. Sannan gwamnati kuma ta yi musu alwashi, ta ɗauka musu alwashi. Shi wannan shine babban abu. Bayan an yi haka nan din, gwamnati duka to diba duka circle, ban ce goudron na kwalta ba saboda tana tsada, kowane goudron yana tsada. Gwamnati zo ta ɗauka kowane jiha, kowace, a ce har circle circle circle, kamar a ce commune commune, duka a ce kowane commune an ɗauka za a yi mai wasu hanyoyi na jan ƙasa, wanda muke cewa jan gargari, wanda muke cewa hanya ta tsakuwa. Wannan kuma a ce wannan hanyar da za a yi cikin commune ku, a ɗebi wuraren ne, a ce da wuri kaza zuwa wuri kaza, kowane commune, waɗannan jihohi masu matsalar tsaron nan, kowace jiha za a yi musu wannan abun. Sannan kuma ƴan jihar su za a ɗauka su yi wannan aikin, kuma ku yi aiki kanku na za kowa, kuma ku za ku yi shi, kuma gwamnati za ta biya ku. Wannan shi ma waɗanda suka aje wannan abin za su ganin wata hanya ce ta samu kuɗi, waɗanda sai su aje su zo su ma gashi. Tunda duk commune aka ce za a yin ja ƙasa, nake ni ba ina nihin kwalta ba, ya hanya ta ja ƙasa, a gwada wuraren ne a ce da wuri kaza masu mahimmanci, kowane commune za a yi mai waɗannan hanyoyi, kuma ƴan jihar, ƴan commune kin su za su kuwa su yi aikin, a biya su, gwamnati ta biya su. Kowane commune gwamnati ta yi deploying wasu kuɗi waɗanda za a wannan aikin. Wannan ma yana sa matasa da yawa kahin a ƙare wannan abu sun samu jallen da za su wasu ƴan sana'o'i, saboda aiki ne wanda tunda an ce yau kayan a ce a buɗe usine wani abu, ƴan gwamnati ba a samu wanda zai buɗe usine kin ba. Wannan aiki ne na ƙasa, kuma ƙasa ta za a mashi, kuma ƴan ƙasa za su yi shi, kuma su za su ci unwani abin su. Kowane commune su za su yi abin su, kuma su za a biya. Kaga wannan abin, waɗanda sun ka aje a ta'addanci sun ka to sai a yi aikin tare da su, kuma ci gaban ƙasa ne wannan. Ina ganin idan gwamnati ta yi wannan abu, shi ma za a samu wata raguwa a cikin wannan ta'addancin. Shawara nake so in ba gwamnati kenan, kuma shawara ba umarni ba. Assalamu alaikum.